Matasa wanda suke so su shigo shi harkan gwamnati suke ganin akwai matsaloli. Na ɗaya dai, ba za dai ku tsaya ta cewa mu matasa ne ba kawai mu tsaya kan shi shafa zumuntan social media da waye. Ba za dai a tsaya dai ana ta complain ba. In mun tsaya kullum mu ta complain waye waye, to yaushe za mu shiga shi cikin gwamnati mu dinga shi nemo canjin da ake nema? Sunana Khalil Nur Khalil, ni ne mai ba da shawara akan tattalin arziki na jihar Katsina. Na fara shiga gwamnati da tarihina a sanda 2017, lokacin da na gama jami'a da economics. Na karanta wani wannan economics a Cyprus. Na gama 2018, na fara bautan ƙasa as a corper lokacin ina shekara na ga 25. Ina shekara 25 na shiga na zama technical assistant to manager na investor relations. Daga nan kuma sai na zama technical assistant, aka bani appointment to executive secretary, shugaban wanda ake zuba hannun jari na hukuma, KADIPA kenan, Kaduna Investment Promotion Agency. Shi ma ina shekara 25. Daga nan kuma sai na zama manager again, aka ƙara ɗaga ni na zama director a civil service level 16, shi kuma ina shekara 28. Bacin nan kuma ina ga ba a fi wata 8 ba na zama kuma shugaban duka shi wannan hukumar da take kula da hannun zuba jari a Kaduna, shine Kaduna Investment Promotion Agency, a shekara 28. Na yi shekara 2 a wurin. A shekara na 30 kuma na zo, mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, ya appointing ina economic advisor, shine mai ba da shawara akan tattalin arziki na duka jihar Katsina gaba ɗaya. To a nan shine nake aikin yanzu, muna can muna gwagwarmaya a Katsina. Mun samu nasarori ma da yawa a sanda ina shugabancin shi Kadifan nan. Wato na san mun yi sama da biliyan 1 ma in terms of zubo da hannun jarin Kaduna State. Mun nemo ma mutane aiki na ga sama da 20,000 and so on. Kuma mun samo hannun shiga, wato internally generated revenues from shi hukumar da na yi shugabanci, sama da miliyan dala 1, ina ga miliyan dala 1, miliyan dala 2. So gaskiya an yi aiki da yawa. In mutane sun je wuraren duk za su ga kamfanonin. Ban san yadda ake ciki ba yanzu, amma gaskiya a lokacin abubuwan da muka yanzu kenan. Shi mai girma gwamna ya kafa abin da ake kira Economic Council. Ita kasan akwai Executive Council, to akwai policy councils ɗin da ake so a tsatsara. To shi wannan na economy ne, na tattalin arzikin, which shi mai girma mataimakin gwamna shine chairman, ni kuma ni mai ba da shawarar tattalin arziki, ni ne vice chairman. To shi a wannan council ɗin mun fito da tsare-tsare da yawa, maganan policy policy, saboda in ka zo wuri ba komai, in ka je zaka nemi 'yan kasuwa, dole ka gaya masu ga tsare-tsaren da muka yi da document ɗin, ka ba su su karanta, su gane, su fahimta, su ma su ce to ga yanda za su shigo su ma su zuba hannun jarin, irin na kamfanin noma, kamfanin irin su ICT, wato wannan me ake cewa na na'ura, kimiyya and so on, kan fannin solid minerals, MSME, waye waye, duk dai ga su nan da yawa. Kuma na san nasarorin tun da aka kafa jihar Katsina tun 1987 ba a taɓa wannan ba a duka tarihin Katsina. So mai girma gwamna gaskiya ya mai da hankali akan bunƙasa shi tattalin arzikin. So far so good. Yanzu abin da za mu yi next shine abin da ake kira institutional reforms, wato tado wannan kamfanonin nan da jihar Katsina take da su fara aiki kamar kamfanoni, su ma su shige kasuwanci. In sun shige kasuwanci, kaga za a dinga samun kuɗin hannun shiga, mu ƙara samun kuɗin budget ɗinmu da abubuwa, a dinga mutane aiki. Shawarwarin da za mu ba wa matasa wanda suke so su shigo shi harkan gwamnati suke ganin akwai matsaloli. Na ɗaya dai, ba za dai ku tsaya ta cewa mu matasa ne ba kawai mu tsaya kan shi shafa zumuntan social media da waye kuke cewa. Ba za dai a tsaya dai ana ta complain ba. In mun tsaya kullum mu ta complain waye waye, to yaushe za mu shiga shi cikin gwamnati mu dinga shi nemo canjin da ake nema? Na ɗaya dai, ku cire tsoro, ku san cewa Allah yana tare da ku. Gaskiya ni ku tsaya ma ku ga ma mu inda Allah ya ɗan testing a cikin wuraren.
Gaskiya na san cewa mun yi aiki sosai. So abun kada ka shigo wai neman kuɗi, kada ka shigo wai irin za ka yi power da wayewa, irin duk ƙananan abubuwan nan. Magana ne na sacrifice, magana ne na yi ma al'umma aiki. In an ce maka kai public servant ne, dole wannan servant ɗin nan really sai ka yi serving mutane. So shawarin da za a yi shine a cire tsoro, a mai da hankali. In dai maganan neman ci gaba ne, wallahi lokaci ya zo. Kuma magana na nawa the leaders of the future, the tomorrow, to wallahi tomorrow ta zo yau ne.